Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da malaman addinin Musulunci suke ci gaba da tsokaci akan yacca shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano, wato Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ya ajiye aikinsa na shugabancin hukumar Hisba ta jihar Kano sakamakon wasu kalamai da gwamnan jihar Kano wato Abba Gida Gida ya fito ya yi, wanda Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ga waɗannan kalamai ba su yi masa daɗi ba da sauransu. A yanzu haka shahararren malamin addinin Musulunci na kuma shugaban zaman lafiya ta duniya wato Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa shi ma ya fito ya yi tsokaci game da wannan abu da ya faru. Shehin malamin ya yi tsokacin ne a daidai lokacin da yake gudanar da karatun da yake shayar da al'ummar musulmi game da azkar daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da shehin malamin a ji wasu azkar da ya kawo masu matuƙar muhimmanci ga al'ummar musulmi, wanda daga bisani kuma bayan ya kawo wa'annan azkar ɗin kuma ya yi tsokaci akan abin da ya faru da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da kuma gwamnatin jihar Kano. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين وآله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau cikin yardan Ubangiji mai kowa mai komai za mu ci gaba da karatun littafin nan na al'azkar na al'imamin Nawawi, karatu zama darasi na 20 wanda ke karantar da mu zikirai daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma'athurai ingantattu wanda al'imamin Nawawi radiyallahu anhu ya tattara mana a cikin wannan littafi mai suna al'azkar. Al'imamin Nawawi ya taro wa'innan ne domin ibadu a kowane ɓangare wanda muke samu muke aiwatarwa, daga na sallah, zakka, azumi, aikin hajji da kowane mu'amalan yau da kullum. A bibiyan da muke a karatun da muka tashi, mun yi magana game da abin da ya shafi zikiran da ake a cikin kabbaran harama, wanda da irin matsayin kabbaran harama a sallah, da kuma zikirin tawajjuh ko zikirin tawjih wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi da kansa a duk lokacin da ya tada sallah ya ce Allahu akbar. To idan Annabi ya kabbara yakan karanta wannan addu'a, yana ce Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Wannan addu'o'i shine manzo Allah yana faɗi daga lokacin da ya ce Allahu akbar. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karanta wannan Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Kafin nan kuma sai manzo Allah ya fara karatu na Fatiha. Wannan sunna ne daga cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma addu'a mafi tsayi, wanda shi ko malamai sun ce wannan addu'a ne ya taro dukkanin alkhairi, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantawa idan ya kabbara ya ce Allahu akbar. To manzo Allah yakan ce wajjahtu wajhi lillazi fatara as-samawati wal ardi hanifan muslima wama ana minal mushrikin, inna salati wa nusuki wa mamati wa mahyaya lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Allahumma anta al-malik la ilaha illa ant, anta rabbi wa ana abduk, zalamtu nafsi wa ataraftu bi dhanbi faghfir li dhunubi jami'an fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, wahdini li ahsani al-akhlaq fa innahu la yahdi li ahsaniha illa ant, واصرف عني سيئها لا يصرف سيئها إلا أنت، لبيك وسعديك والخير كله في يديك والشر ليس إليك، أنا بك وإليك تباركت وتعاليت، أستغفرك وأتوب إليك.
Wannan addu'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana yawan karantawa ko da yaushe bayan ya yi sallah ya tada kabbara, Annabi ke karanta shi. Idan mun kula, wannan addu'an ya tattaro dukkanin dangogin alkhairi da mutum yake buƙata na rayuwa, musamman abin da ya shafi tsari, abin da ya shafi kariya, abin da ya shafi buɗi na arziki, abin da ya shafi alkhairin lahira, abin da ya shafi alkhairin duniya. Dukka wannan addu'an ya tattaro shi. Shine farko abin da Annabi ke faɗin cewa: wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal ardi hanifa. Na fuskantar da fuskata, na bar komai, na nufi Allah maɗaukakin sarki wanda shine ya ƙagi sammai da ƙasai, wato wannan addini kuma mai sauƙi. Musliman hanifan, ina mai miƙa wuya a matsayin na mai biyayya irin addinin Annabi Ibrahim, musliman kuma musulmi, wa ma ana minal mushrikin, kuma ni ba mushriki ba ne. Na farko tauhidi ya fara tabbata a zuciyar mutum. To shi da ma tauhidi abu ne wanda yake ɓoye a zuciya, abin da kuma yake bayyana shine musulunci. Shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kara da cewa inna salati, sallata, wa nusuki, da ibadata, wa mamati, da rayuwa mutuwata, wa mahyaya, da rayuwana, lillahi rabbil alamin, dukkan wa Allah nake, la sharika lah. Ka sake kaɗai ta Ubangiji, ba shi da abokin tarayya, shi kaɗai yake. Wa ana minal muslimina, ni ɗin nan ina cikin musulmi. Wa bidhalika umirtu, da wannan Allah ya umarce ni. To daga nan tun da ka tsarkake Ubangiji, ka kaɗaita shi, to menene bukatanka? Sai ka ji ya ce: Allahumma antal maliku la ilaha illa anta, anta rabbi. Ubangiji, kai ne shugaba, kai ne sarki, kai ne jagora, babu wani Allah sai kai, kai ne Ubangiji na wanda ka halicce ni. Wa ana abduka, ni kuma ni bawanka ne ya Ubangiji. Fahdini li ahsanil akhlaqi, abin da nake roko Ubangiji, ka shiryar da ni kyakkyawan ɗabi'a. Fa innahu la yahdi li ahsaniha illa ant, babu wanda ya isa ya shiryar da wani zuwa ga kyakkyawan ɗabi'a sai kai ya Ubangiji. Allah, ina roƙon ka shiryar da ni. Zalamtu nafsi, na zalunci kaina, wa ataraftu bi dhanbi, na tabbatar da ni mai zunubi ne. Faghfir li dhunubi jami'an, duk zunubai na Allah ina roƙonka ka gafarta mini. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, babu wanda ya isa ya gafarta wa zunubi ko ya kankare ma wani laifi sai kai Allah madaukakin sarki. Wahdini li ahsani akhlaqi fa innahu la yahdi li ahsani illa ant. Wasrif anni sayyi'aha, Ubangiji dukkanin mummunan aiki ka kore mini. Fa innahu la yasrifu sayyi'aha illa ant, ba wanda zai kore maka mummunan aiki sai Allah madaukakin sarki. Labbaika wa sa'adaika, Allah na amsa maka, arziki dukka naka ne, gare ka nake nema, wannan duka na koma gare ka. Labbaika wa sa'adaika wal khairu kulluhu fi yadayka, alkhairi dukkanin sa a hannunka yake. Wa sharru laysa ilayka, sharri Allah ba a jingina maka sharri. Ana bika, Allah ni daga kai nake kuma gare ka nake, ilaika kuma zuwa gare ka zan koma. Tabarakta, baiwanka ya girmama, wa ta'alaita, izzanka ya ƙara ɗaukaka. Astaghfiruka wa atubu ilaika, ina neman gafaranka, ina tuba gare ka. Wannan addu'a dukkanin alkhairi malamai suka ce ya tattaro. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasa mutum zai iya karanta wannan addu'a a cikin sallah. Idan ka ce Allahu akbar kafin ka tada ka fara karatun Alqur'ani, kabbaran harama, to sai ka karanta wannan addu'a. Wanda Allah ya bashi dama yake karanta wannan addu'a ya ɗauko alkhairai wanda bai san iyakacinsa ba. Allah zai shiga maka da tauhidi a zuciyarka. Allah zai karfafe ka wajen tsayuwa wajen ba da ibadu yadda ya kamata. Allah zai yafe maka kurakuranka. Allah zai kyautata mu'amalanka da al'umma. Allah zai yafe maka zunubanka. Allah zai tashe ka maɗaukaki ranar tashin alkiyama. Wani alkhairi ne ya rage bayan wannan? Babu wani alkhairi da ya rage bayan wannan. Shi yasa wannan addu'an bai bar komai ba. Amma abin da malamai suka tafi shine wannan addu'a Annabi tabbas na karanta shi kafin ya fara karatun Fatiha. To amma idan mutum zai karanta wannan addu'a in dai yana jan sallah ne, to sai inda yardan mamu, domin tsayinsa kuma ba wajibi ba ne. Sai mutum ya bari idan har ka san cewa akwai uzuri to ka karanta Fatiha. Shi yasa ma ba a mayi, sai dai idan sallah ne na nafila to sai ka yi. To mutumin da yake neman buɗi a wajen Allah da kusanci a wajen Allah da ɗaukaka a wajen Allah, to zai na wannan addu'an ne a lokacin da yake shi kaɗai a sallansa na dare. Lallai yana da kyau ‘yan uwa mu tsaya da ƙoƙarin yin wannan addu'o'i domin Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata mana da alkhairi. Daga cikin abin da za mu duba a cikin wannan addu'an, akwai wani alkhairi wanda manzon Allah sallallahu alaihi yake faɗi a cikin wannan, shine zalamtu nafsi wa ataraftu bi dhanbi. Ubangiji na zalunci kaina, Na tabbatar da ni mai zunubi ne. Wannan waje ne wanda yake mai girman gaske. Masana Allah abin da suka tafi shine dukkanin bautan Allah da take saka mutum yana jin izza a ransa, yana jin ai ni ne makusancin Allah, ni ne kaza, ni ne kaza, to sharrinta ya fi muni akan saɓan Allahn da ana yi ana neman tuba zuwa ga Allah. Da'atun turisu izzan sharru min ma'siyatin turisu zullan khairu. Dukkanin wato biyayyar da kake wa Allah, amma wannan biyayyan yana sa kana jin kai fa a wajen Allah ka kai, to girman ka wajen Allah bai kai girman mai saban da shi kullum kuma yana jin ni a wajen Allah ban kai ba. Shi yasa mutum yana jin bai kai ba ya fi yana jin ya kai ko da na bauta ma Allah. Shi yasa manzo Allah ke cewa wa ataraftu bi dhanbi, Ubangiji ina tabbatarwa ni mai zunubi ne. Wannan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ina tabbatarwa ni mai zunubi ne, yana daga cikin abin da idan bawa ya je da shi gaban Ubangiji na kankan da kai, to Allah yakan yafi masa komai. Dukkanin girman laifi a gaban rahmaniyar Ubangiji kankanin abu ne. Hadisi wanda hadisin nan yana ga daɗi ga dukkanin musulmi ko mumini mai imani. A ranar tashin alkiyama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce za a ɗago wani bawa, wannan bawan za a ba shi takarda. Dama mun san cewa alqur'ani ya gaya mana cewa fa amma man utiya kitabahu wara azarihi wa amma man utiya kitabahu wara azarihi me ne fa sawfa yasla sa'ira. Wannan duk wanda aka bashi takardarsa ta hannun hagu ta baya menene zai shiga wutan jahannama. Fa sawfa yad'u subura wa yusalla sa'ira. In an ba mutum a littafi ta hannun baya ga halin da zai fada. Wa ma man utiya kitabahu bi shimalihi, shi ma mun san abin da zai faɗi. Wanda kuma aka bashi bi yaminihi, shi kuma ga abin da zai faɗi. To daga cikin ranar kiyama abin da Allah zai fara yi, akan raba takaddu ne. Dama akwai wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Duk abin da kai aikin ka gabaki ɗaya za a naɗa wannan aikin yana nan a rubuce. To ranar kiyama in aikin ka mai kyau ne za ka karɓe shi ta hannun dama, in mai ne ta hannun hagu, Allah ya tsare mu. To shi za a baza takarda, ana karɓan ɗaya sai ya karɓa takarda 70, kowanne ɗaya tak ta kai masa gandu ne zuwa wutan jahannama. Sai aka hadisin yake cewa shikenan take wannan bawa zai tashi cikin jin kunya da tashin hankali, sai tsuguya, sai fara neman hanyar wutan jahannama kafin ma mala'iku su kama shi. Ubangiji da kansa zai ce a dakatar da shi, bawa na ina ka nufa? Ya ce wutan jahannama zan je. Allah ya ce wutan jahannama, ya ce wutan jahannama. Me yasa zaka je wutan jahannama? Sai ce ya Ubangiji, ni da na karɓi takardu 70 duka ban da aikin alkhairi ko ɗaya, shi yasa na yanke wa kai na shawari kafin a kai ni da ƙarfi gwamma in tafi. Allah sai ce shin wannan takardan akwai wani abin da kake ga ba daidai ba ne? Ni ka gaya min, ni ne ahkamul hakimina, ni ne mai adalci, zan taimake ka in canza ma da gaskiya. In akwai abin da ka san sharri ne. Zai ce a Ubangiji, ga baki ɗaya abin da ke cikin takardan nan gaskiya ne, duk sharrin nan ni na aikata, ba abin da aka min sharri, hasali ma sai dai ma in ce akwai abin da na ga babu. Saka Ubangiji na cancanci in je wutan jahannama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sai ce to bawa kai tunani baka da wani aikin alkhairi ga baki ɗaya. Zai ce Ubangiji ni dai duk tunani na ban da wani aikin alkhairi zan ce gashi zan iya kuɓuta daga wannan sharrin. Allah sai ce to akwai wani ajiyar da na ajiye maka na wani alkhairi, zo na baka. Sai a ɗauki wani farin takarda tas ƙwaya ɗaya sai a bashi. Sai ya karɓa takarda ya ce to ni da nake da takardu 70 cike da munanan aiki, wannan takarda ɗayan aiki ɗaya ne tak a rubuce a jiki na yi, to me zan yi? Ni dai kawai dai Ubangiji zan amsa kaddarar da kai min. Sai ce aka je mala'iku su auna maka. Dama ana auna munanan ayyuka, ana auna mene kyawawan ayyuka. Idan an je mala'iku su auna, sai ya je da takarda ƙwaya ɗaya, su ce me ka zo da shi? Ce wannan wani takarda ne Ubangiji ya bani. Menene a ciki? Sai ya buɗe. Abin da ke cikin wannan takardan kawai shine la ilaha illallah muhammadur rasulullah.
Wannan kalmar shahada kaɗai da yayi ita ne Allah ya bashi, Allah ya yarda ne ya bashi. Sai a ɗauko takarda ɗaya sai a saka, ta ja shi zai je wutan jahannama, sai a ɗauko wannan farar sai a saka ta, sai ta rinjaye wannan takardar. To tun daga nan aka dinga ɗaura yadda aka saka takardu 70 ɗin nan duka takarda ɗayan nan tak na la ilaha illallah ya ja shi zai je aljanna. Bai da aikin alkhairi ko ɗaya, saboda kankar da kai ga Allah madaukakin sarki. Sai gashi kuma nan ruwaya ya tabbata malami ne wanda ya karanta alkur'ani ya yi aiki da abin da ya zai iya yi da shi, amma ranar kiyama za a ɗauko shi Allah ya ce riya kai je kautan jahannama, wanda kai musu aikin ka je su baka lada. Sai ga mai kuɗin da yake fidda zakka, na zuwa aikin hajji, na umra, na sadaka, na menene, Allah zai ce innaka amalta amalan fihi ashraktani gairi, ka ɗauke ni ka haɗa da wani, kai ne don mutane su yabe ka, to sun yabe ka, je ka su baka lada, a ce shi wutan jahannama. Ashe yan uwa, yawan aikinka na alkhairi kar ya ruɗe ka, haka mummunan aikinka kar ya sa zuciyanka ya karye ka samu inkisari, ka zamto kana cewa ni shikenan na halaka, ka ci gaba da aikin sabon Allah. Kullum abin da ake so, ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yana yafe zunubi gabaki ɗaya. Ubangiji yana cewa ya ku bayina wanda suka ɗebe tamanin ba zan musu rahma ba, la taqnatu min rahmatillah, kada ku ɗebe tamani na rahman Ubangiji. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ubangiji yana gafarta zunubi gabaki ɗaya ne, baya ragewa. In Allah zai yafe maka duka, Allah yake yafewa. Babu wata zunubin da ta fike da girman da Allah ba zai yafe ta ba, babu wannan zunubin. To wannan ne yasa manzo Allah yake faɗan cewa wa atarabtu bi zambi, na tabbatar da ni mai zunubi ne. Wannan ma'ana kai ne annabi yake koya maka, ba wai fa annabi na da zunubi ba ne. Kar ka ɗauko wannan hadisi ka ce to anan ma annabi ya ce shi mai zunubi ne. A'a, kai ne annabi yake koya ma addu'an dan ka sai mene, ka ce kai mai zunubi ne, ka tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. To anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa faghfir li dhunubi jami'an. Sai kuma abu na biyu a dama ɗauka cikin hadisin yana cewa wahdini li ahsanil a'mal, Ubangiji ka shiryar da ni in zamo ina yin ayyuka kyawawa. Wato a nan za mu fahimci cewa aiki mai kyau ma in ka kayi Allah ne ya yarda. Shi yasa bawa bayi da komai, bayi da komai. Al-imam Sha'rawi yana cewa abin mamaki ga bawan da Allah ya bashi ikon ya bauta ma Allah ko ya wani aikin alkhairi, amma sai yana jin cewa ya yi wani abin da zai je ya cewa Allah ina da hujjan ka bani wani lada ko wani abu. Domin baka da ikon kai aikin alkhairi ko sannu baka da ikon kai sai in Allah ne ya yarda. Balle ka tashi kai nafila, balle ka yi sallah, balle ka yi salatu annabi, balle ka karanta alqur'ani. Da Allah ya so sai ka tun a ciki taɓaɓɓe, a haife ka taɓaɓɓe mara hankali. Da ya so kuma da tun kafin a cikin sai a zubar da cikin ka, ka zo a banza, ka zo baka zo ba ma kai ba ma yi ka ba. In ya so kuma sai an haife ka dabba. To kai a wane ne? Shi yasa sufaye suke cewa mu muna bauta ma Allah ne ba don Ubangiji ya saka mana ba, a'a muna bauta masa ne domin ya cancanta mu gode masa. Wa qalilun min ibadiyash shakur, kaɗan ne a bayi suke bautan Allah don su gode wa Allah. Manzon Allah su sallama meye ne? Yana tsayuwar dare, zai tsaya yayi raka'o'i har sai kafansa ya kumbura suntum. Sai tuna Aisha ya Rasulullahi, kai ne fa Allah ya ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. In kayi zunubin ma ya yafe, in da kai ma Allah ya ce kai ya yafe. To balle baka yin ba, Allah ya yafe maka ya Rasulullahi. Na menene ka daga hankali tsayuwar dare? Yace afala uhibbu an akuna abdan shakura, ba zan zama bawa mai bautan Allah na godiya ba. Wannan shine mukami da makuran mukami wanda annabawa suke kansa. Ba ana nufin cewa lada ba a so ba ne, an wadatu da abin da ke hannun Allah. A'a, ƙarfin buwayen Allah da sanin Allah ya sa ba a ganin cewa za a yi wani abu na ƙwadago ne tsakani ga Allah, ina jiran sai ka biya ni, babu wannan a tsakaninsu da Allah. Wannan shine makuran mukami na bautan Allah. In mutum ya kai to ya kure a mukami. Amma ba haka kawai da ka sa wa ranka kawai kai ka kai yanzu ba ruwanka ba lada, sai a baka ba lada kuma a saka ka azaba. Ba haka ake kaiwa ba. A'a, kaiwan ƙarfin muraƙaban Allah ne da ƙarfin mushahada da zatin Allah.
Ƙarfin ganin Allah cikin bani, cikin hana ni. Ƙarfin ganin Allah, duk abin da ka samu Allah ne baka, duk abin da ka rasa Allah ne ya hana ka. Ƙarfin wannan abin sai ya kai ga cewa to idan haka ne lafiya na Allah ne ya bani, in haka ne ƙarfi na Allah ne ya bani, to da wa zan yi takama har na je ina alfahari ina tunƙaho? To walle ka samu riya, ba kama da riya, don kai baka ga wani ma wanda zaka mai riya ba, ka mayar wa Allah abin da nasa ne. To wannan shine abin da manzo Allah ke faɗi. To a nan kuma nahi annabi ya ce wasrif anni sayyi'aha, Allah duk mummunan aiki karɓa da ita, mummunan aiki karɓa da ita. Idan Allah ya so, wanda kaga yana mummunan aiki ɗin nan kana dariya kana murna, sai shi Allah ya canza shi yake kyakkyawan aiki, kai kai mummunan. Shi yasa ba a yin dariya. Yau in daga kana shekara 90 kana sallah kana ibada, to kar ka ga wani ya shekara 90 na saban Allah ka dinga dariya kana murna. Ta yiwu abin da yake rubuce a cikin alƙalamin takaddansa shine zai saba ma Allah na shekara 90, Allah ya fi masa na kwana ɗaya sai mutu mumini. Kai kuma ta iya yiwa Allah ya kiyaye, za ka yi bautan shekara 90 amma ka yi so adabin da Allah bai karɓe ka ba, sai ka kusan barin duniya sai ka saba ma Allah, Allah ya karɓe ka akan saba. Shi yasa ɗan adam a koda yaushe yana kallon kansa ƙasa da komai. Ko kana bautan Allah kana jin an ta'afjaru khalqin lahi, kana jin kai kafi kowa sabo. To lokacin da kake jin zuciyarka yana raya maka kafi kowa sabo, yaushe zaka na ganin cewa wani bai kaza ba, wani bai kaza ba, har kana kallon ai bubbukan mutane kai ka manta naka? Babu. Shi yasa manzo Allah yake cewa Allah ina roƙonka ka raba ni da mummunan aiki. Me yin mummunan aikin ma bai yi mummunan aikin ba sai da yardan Ubangiji. Babu wanda yake jin yafi ƙarfin sai yayi wa Allah yanda ya ga dama. Ko waye ne, in ka kana aikin shakiyancin Allah ne niyan zaka yi shaki zaka mutu dan wuta, Allah ya tsare mu. In ka kana aikin na karbuwa, to Allah ne yake son ka da karbuwan kuma zai karɓe ka kuma zaka yi riba. Allah ka sa mu riba ranar tashin alkiyama. To a nan abu na ƙarshe shine wala khairu kulluhu fi yadayka wa sharru laysa ilayka. Wannan malamai sun yi dabdala akan fahimtar wannan karatun. Da ku ji da yawa ana karantawa wa sharru laysa ilayka, sharri ba daga gare ka yake ba. Ya ce wal khairu kulluhu fi yadika wa sharru laysa ilayka. Yanzu malamai a nan in nace zan yi tambaya wa sharru laysa ilayka, wancan wal khairu kulluhu fi yadika kowa ya yadda alkhairi dukka a hannun Allah yake, ko ba haka ba? To amma sai ya ce wa sharru laysa ilayka, ko mai maganar nan annabi Muhammadin ya ce sharri ba a gare ka yake ba ya Ubangiji, sharri ba a gare ka yake ba. To idan ya ce sharri ba a gare ka yake ba, me ake nufi da shi a nan? Me kenan? Yana nufin cewa duk wani sharri ba Allah ba ne ya halitta. Yanzu alade ba sharri ba ne, giya ba sharri ba ne, wa ya halicce su? To ya zaka yi da wannan maganar manzo Allah din? Sannan yanzu talauci na fataran imani sharri ne ko alkhairi ne? Sharri ne na fataran imani fa. Koko dai na ji wani malami yana cewa gaskiya yana gaya wa malamai su tsoron Allah, shi ya yi dubi duk wani hadisin da suke magana akan falalan talauci ya ga ƙarya ne, wanda kuma suka aka rawaito su ma ya ga maudu, ya ga da ifai ne. Shi aka kara ɗaura mutane akan sai sun zama talakawa. Amma akwai abin da kullum ina ƙara nanata maganar al-Imam Sha'rawi, ya ce wani ya tambayi wani malami daga cikin manyan waliyan Allah, ya ce masa ya shekh, wai yaye ne hisabi ranar tashin kiyama, yayi hisabi yake? Ya tambayi malaminsa, sai malamin ya ce to shikenan, su su uku ne. Da malamin ya tashi sai ba mu wani, shi wanda ya tambayin sai ba shi kaman ka ce kuɗi ne, ya ba shi $1. Sai ya kira na biyun ya ba shi $50, ya kira na ukun ya ba shi $70. Kaman wannan 1,000, wannan 50,000, wannan 70,000. Sai hankalinsa ya tashi, ransa ya ɓaci. Ranan an tashi a karatu cikin fushi yake ko ya tsani malamin. Ka duba ni ya ban 1,000, ya ba mu wannan 50,000, ya ba mu wannan 70,000. Sai ya musu shiru. Sai wani sati an zo karatu, sai ce kuɗin da na bakun nan da Allah kowa ya rubuto min abin da ya kashe. Kowa ya rubuta abin da ya kashe.
Shehi ne mai 1,000, she kai kana da naira 50,000, shehu liman yana da naira 70,000. Sai aka kowa ya rubuta min abin da ya kashe. Sai aka da ku zo ku gabatar. Kowa ya ɗauki takarda ya rubuta wani ya rubuta shi ko wancan ya ma ƙi rubuta komai. Da aka zo za a tashi sai ya sa aka ebo tanderu kamar a ce kaskon wuta, sai aka kunna gaushi a ƙasa sai ya yi zafi, sai ce kowa ya cire takalmi. Sai ce kai mai 70,000 fara hau ka gaya min nawa ka kashe, ka gaya min, ga takarda ya rubuta kuma gashi a hannun shi. Yana karanta, kafin ya karanta ya yi gumi, kafansa ya yi zafin gaske tukun ya sauka. Aka dinga kwara mai ruwa. Aka ce ina mai 50,000, shi ma ya hau. Ya zo ya hau, yayi kafin na kafansa ya yi zafi a ta tsalle tukun ya sauka. Shi a lokacin yana Allah Allah a zokan shi. Yana zuwa ya hau kawai ya ce na sai kaza, kawai ya sauka. Sai ce masa wannan to shine amsan tambayar ka. Idan Allah ya baka kuɗi mai yawa to akwai hisabi. Ko ka yi aikin alheri, ka ga tambayan da ya musu nan, ko aikin alheri kai tsawon lokacin da za a ana tuhumar ka fitina ne a gare ka. Sannan kuma in sharri ma kai tsawon lokacin fitina ne a gare ka. To da ya zamto kaɗan ne, ya ce a ranar sai ce ashe malam yana so na. To amfanin talauci in dai yana da amfani, to wannan yana daga cikin amfani. Shi yasa Abdurrahman ibn Auf, ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce za a shiga aljanna, sai shi an shiga aljanna, talakawan sahabban Annabi za su shiga aljanna kusan tsakaninsa da su kusan shekara 70. Shi da a bar shi a waje sai sun shiga sun ɗana shi ma ya shigo. To idan mun fahimta wannan hikimar da al-Imam Sha'rawi ya kawo na ɗaya daga cikin malamai, to ta yi shine hikimar abin da zai faru ranar tashin alkiyama din. Allah ya taimake mu. Saka idan abin da annabi ya ce wa sharru laysa ilayka, ba yana nufin annabi ba kai Allah ba kai ne mahalicin sharri ba. Abin da ake nufi wa sharru laysa ilayka, malamai sun fassara guda abu guda uku. Abu na farko shine ba a jingina maka sharri, shi Allah ba shi da sharri kwata kwata. Duk abin da ka gansa sharri kai ne a gare ka sharri, shi ga Allah ba sharri ba ne. Kwatanta wannan ga bayin Allah ma. Yanzu kashi aka ce ka ci kashi ba a ɗaura ma sharri ba, amma bawa ka za ka gani sai ta ci ɓaɓɓaɓɓaɓɓaɓ. Ashe shi ga Allah yana da wani hikima a cikin wannan abin da kake ganin sharrin ne. Yanzu tsadar rayuwar da ake cikin nan, kai ne halayar rayuwar take maka tsada. Wani a yanzu ya zama arziki biloniya, multi biloniya, shi da dai so ma a yi ta tsiyan nan, a yi ta tsiyan nan, shi na ci gaba ne. Ashe a wajen Allah ba sharri ba ne, da hikimar da ke ciki. Na biyu suka ce shine ba a kiran Allah da sharri a jingina masa. Wai kana so ka roƙi Allah ka ce ya ubangijin alade, ya mahaliccin alade, ya mahaliccin fir'auna, ya mahaliccin ƙaruna, wannan ba yaban Allah kake ba. Sai ka ce ya mahaliccin annabi Muhammadu, ya mahaliccin ɗakin Ka'aba, ya mahaliccin alkhairi, ya wanda ya saukar da alqur'ani, ya munazzil alqur'an. Amma ka zo kana cewa to ba za ka yi wannan addu'an ba. To wayannan su ne abin da ake nufi da ma'anan wa sharru laysa ilayka, ba a jingina maka sharri ya ubangiji. To a gurguje a nan da mu tsaya, amma ina da takaitaccen sako wanda nake so na yi kira zuwa ga al'umma. Abin da ake ta cece kuce da shi shine matsala na tsinuwa da yawa a cikin musulmi. Wannan yawan ta tsinewa, duk wanda aka ga yayi dan kankanin kuskure sai ka ce Allah ya tsine ma wani, Allah ya tsine ma wani, Allah ya tsine ma wani. Manzo Allah ya ce mumini bai zama mai yawan tsinuwa ba. Laysa almu'min bila'anin wala ta'anin wala fahashin wala bazi, au kama kala sallallahu alaihi wasallam. Mumini ba za a taɓa samun shi yana tsine ma wannan, yana la'antan wannan, ya zama kuma mai mara kunya, komai ya fito a bakinsa zai faɗa. Wannan ba mumini ba ne. Mumini kalaman bakinsa kalamai ne masu taushi. Allah ya ma rahma, Allah ya yafe maka, Allah ya gyara, Allah ya alkhairi. Amma ga mutum kullun tsinuwa, zagi, batanci, la'ana, to wannan mummunan hali ne.
Abin da ke faruwa a society mu na in mutum ya yi laifi, wani laifin ma kai ka fi shi, domin mutum yana iya yin laifi shi bayyanawa Allah yi naka da Allah ya ɓoye ya fi nashi girma. Wanda Allah kuma ya bayyana laifinsa jarrabawa ne, in ya dace an kankare mai zunubin kenan har tashin kiyama. Kai kuma da Allah ya ɓoye hisabi ne ranar tashin alkiyama. Ya ɗawa ne ya yi laifi iri kaza ya fi sharri akan ma laifin. Mun kasance Allah Allah muke mu ga mummunan aiki. Kullum ana ta cece ku ce wance ta yi kaza, wane ya yi kaza a media. A'a, wata ce ana ganin ta yi mummunan shigan banza. A'a, wata ce ana ganin tana zage-zage, wata ce ana ganin tana kaza, tana ba tarbiyya. To kai na farko tana da laifi, amma kai me ya kai idanka? Kai kana jiran duk safiya ta yi laifin ka ɗauka ka yi posting ka ce kun ganta yar iska, kai ma dan iska ne. Da kai da ita duk aikin kuɗi ne. Ta iya yiwuwa ma ita ta yi ta tuba, kai kuma ka ɗauka kaya da ka kai can, kai abin ya fi ka. Da za mu iya mu da kanmu za mu magance dukkanin masu saɓan Allah suke lalata tarbiyya, suke gurɓata shi a cikin society. Ne hanyar farko shine duk wanda kaga ta yi mummunan aiki ko ya yi mummunan aiki, yi blocking ɗinta in a shafinka ne, ba za a sake nuna maka ba, gobe ba za ka gani ba. Amma za ka ga malami ne kullum yana kallo, gobe yana gani, jibi yana gani, kai ba na shege ne, ya iya ganin shegantakar. Da kai da su duk fa irin kuɗi ne fa. Me Allah ya faɗa? Wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim. Wa in kuma Allah ya ce kullil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Bayan da za a yi kai kullun aikinka da safe da daddare kana so ka gani, sannan kuma in ka fito ka rubuta ai na ga sheganta, kai fa kai ma fa kana cikin su. Sai ka sani za a tambaye ka akan abin da idan ka ya gani, za a tambaye ka akan abin da kunnen ka ya ji, za a tambaye ka akan abin da hannunka ya rubuta, za a tambaye ka akan abin da kafanka ya taka, za a tambaye ka akan abin da bakinka ya ɗasana, za a tambaye ka akan abin da hancinka ya sheka, za a tambaye ka akan abin da hannunka ya taba ya shafa, duka sai an tambaye ka. Sai ka lallai mu sa taka tsantsan, mu san cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Amma abin da nake so na yi magana na ƙarshe shine jawabin gwamnan Kano wanda ya yi wani magana wanda mun saurara, magana ne na gyara game da matsalar da ke faruwa na hukumar Hizba, wanda an yi su ne domin su kau da baɗala, an yi su ne domin su taimaka wajen gyara tarbiyya, an yi su ne domin su ƙara kiyaye al'adun Hausa da kuma tarbiyyar addinin Musulunci. Kullum fatanmu shine wa'innan ƙungiya ko wannan commission ɗin ko wannan hukuma ya zamto an same su a dukkanin jihohi na Najeriya. To amma wannan fa ba shi ke nuna cewa su masumai ba ne, ba kuma Alkur'ani suke bi ko hadisi ba, don ba su taɓa jefe wani ba, ba su taɓa yin bulalar zina ba, ba su taɓa yin hukuncin kisa ba, saka ba wai shari'ar musulunci suke yi ba. Amma abin da suke yi abu ne mai kyau, ko yaya ne dai gyara kayanka ba zai zama sauƙi maraba ba. Kalmar kuma a ce an yi gyara ya zamto har a ce shugabanta ya yi fushi, a matsayinsa na malami ya yi fushi, kawai cewa aka yi wasu daga cikin hukuman suna runguman maza da mata kuma su tara su a cikin hilos, wasu ma a dake su da gora, abin da suka yi bai kai wannan hukuncin ba. Yana da kyau a samu gyara akan wannan. Sai ya zamto ga dalilin wannan maganan an yi fushin da zan ce ni na daina jagorancin wannan al'amarin. Tsakani da Allah abu ne wanda ya kamata a yi duba a kai. Kowa da irin fahimtar da yake yi, ya kamata ya zamto mu dawo da hayyacinmu. Shin masu laifi burinmu a tozarta su ne ko burinmu su gyara ne? Burinmu su gyara ne. Shin burinmu shine a ci gaba da yi ko burinmu a daina ne? A daina ne. Shin kuma kafin mu manzon Allah sallallahu alaihi ya yi treatment din irin wannan, yaya annabi ya holding din masu laifi, ta yaya annabi ya nuna da su? Ta hanyar kausasawa ne da banzatarwa. Wannan maganan da gwamnan jihar Kano ya yi magana ne wanda tana kan layi, tana kan layi. Duk da cewa shi shugaban Hizba a wannan karan da ya nuna cewa a'a wannan abin kamar an yi da shi ne, Ina ga da ya saurari maganan da aka yi kamar wanda mu dai muka saurara, da zai fahimci cewa a'a, wannan maganan ma shi ya kamata ya yi ba gwamnar ba. Shi ya kamata a ga yana magana yana tsawatarwa. Me zai sa mata ana rungumansu bayan an je da niyan hanawa ne? Sannan me zai sa wanda suka yi laifin da bai kai na duka ba a bugi mutum, wani a karya shi? Sannan akwai hanyoyi da ya kamata a bi wanda manzon Allah ya bi, shi ya kamata a ce yayi wannan abu. Amma gyararrakin suna nan da yawa. Duk da cewa ba burinmu shine faɗin gyara ba, a'a, burinmu shine Allah ya sa abin ya ɗaure. Amma in ba a yi gyaran ba fa, abin zai lalace. Domin musulunci yana buƙatar laɗafa, tausasawa, jawowa kusa. Musulunci yana buƙatar nasiha. Addinu an nasiha, addini nasiha ne. Duk wanda kaga yayi laifi a matsayinka na malami ko alƙali, ɗauke shi wannan a ce ɗanka ne, yaya za ka yi masa hukunci? Wani yana sane yarsa ba a gidansa take kwana ba, a makaranta take, ya ji labarin alakanta da wani saurayi, amma ba zai zo ya sa a media ya ce ya ta wance ana zarginta ta aikata kaza ba. Amma sai ya zamto wasu haka kawai duk mai laifi, in mace ce a ɗauki hoto a yaɗa, in har namiji ne ma a tallata, a lalata. Abinda la'alla kawai nasiha ya kamata a yi, a nuna wannan abin gyara ne, ya kamata a gyara. Saka gaskiya alal haƙiƙa muna kira ga al'umma baki ɗaya su fahimta cewa a aikin Hizba aiki ne wanda abin so ne, duk da babu shi a zamanin Annabi, babu a zamanin sahabbai, amma ba laifi bane don mu a yanzu mun fahimci cewa a samu wasu commission wanda za su na taimakawa wajen gudanar da aikin da za a rage baɗala, wannan abu ne mai kyau. Amma wannan fa ne an taɓa hadisi, an taɓa musulunci, wannan ba shi bane. Har gobe kai kanka kana da daman ka ba da shawari a ɗauka, kai kanka kana da ba da daman. Kowa yana iya yin kuskure kuma a nuna masa wannan kuskure ne. Karɓan gyara ya fi akan jayayya akan abin da bai kai kara ya kawo ba. Kuma in dai ana yin abin nan dan Allah ne, to kamata yayi a tsaya a kare muradin Allah gwargwadon yadda za a iya, gwargwadon yadda za a iya. Kar a shigar da siyasa a cikin al'amari. Mu nan ba maganar siyasa muke ba, mu nan ba maganin mu bane ko mu Bauchi muke, ba siyasa muke magana akai ba, amma muna magana akan menene addinin. Wane ya ɗauko kwangilan Yahudawa, a ina ne kwangilan Yahudawa akan gyara? Ya duba wannan abin, lallai a duba a yi wa Allah maɗaukakin sarki a gyara wannan abin. Allah kuma ya taimake mu, Allah kuma ya ba da nasara, Allah ya haɗa al'ummar musulmi baki ɗaya. Subhanakallah. Nur al-anwar wa sirr al-asrar. Subhana rabbika alhamdulillahi rabbil fatiha.
To alhamdulillah 'yan uwa, gwarzon malamin addinin musulunci wato a Sheikh Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa aka saurara a yayin da ya shayar da mu gwalagwalai na zikirori wa'anda suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma daga bisani an ji yacca shehin malamin ya yi tsokaci akan resigning ɗin da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya yi daga muƙaminsa na shugabancin Hizba a jihar Kano gaba ɗaya, sakamakon maganar da gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya yi, wanda maganar ba ta yi wa Daurawa daɗi ba. An ji yacce shehin malamin ya kawo shawarwari da sauran bayanai da ya kawo akan hukumar Hizba da kuma gwamnatin jihar Kano da sauransu. To fatan mu a nan Allah Ubangiji ya daidaita tsakani, ya ɗora mu kuma akan hanya madaidaiciya, amin, kuma ya kiyaye mu daga sharrin shaiɗan. Duk wani abu da zai zo ya kawo fitina a cikin al'ummar musulmi, ya Ubangiji ya mana maganin sa, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.